Iz wasabal mayyitu wasaba, sai kawai muka ga mamaci ya zabura wata irin zabura. Wa nadaratil labina, nan take bulu ya gangara ya faɗi an batsanihi. Wa huwa yad'u bil waili was suburi wan nar, ya dafe kai yana bone da bala'i da musiba sun tabbata gare ni da wuta. Mamaci ya miƙe yana faɗin wuta da bala'i sun tabbata gare shi. Fafazi'a ashabuhu anhu, ya ce nan fa sai dukkanin abokanai suka firgita daga gare shi. Ko kai ne kaga gawa ta miƙe, kaga sai dai a yi baya ko? Mai ƙarfin halin kenan, wanda ba bai da ƙarfin halin ai sai dai a kamo shi kilomita 2 ko? Sai wanda yake ƙoƙarin ya kushe sahabbai. Duk fa masu ɓarnar da ke bisa doron ƙasa ba su dame su ba, sahabbai ne kurum suka dame su. Wani babban malami wanda ake kira Bishirun Abul Khasib, kamar yadda Imamun Lalaka'i ya zo da shi a Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, ya ce ni mutum ne tajiri, ɗan kasuwa ne mai yawan dukiya. Yace kuma ina yawan zama ne a ƙasashen Kisra. Yace can nake zama. Wannan ya daidai da lokacin da kuma waɗannan masu zagin waɗannan sahabban suka yaɗu ko'ina. Idan ba ka da ilimi sai su ɗauke ka su jefa ka cikin zagin waɗanda sun fi ka daraja, sun fi iyayenka daraja. Ya ce kuma ni mutum ne mai yawan kyauta, duk inda wani aiki alkhairi ya tashi ana zuwa a faɗa mini. Don haka wata rana sai wani daga cikin lebarorina ya same ni, wanda wannan mutumin ana kiran shi Ashraf. Sai ce mini lallai akwai wani mutum a can bayan gari yana can fa ya mutu, kuma babu likafani. Ya ce sai na haura kuma ta na haura, na ce sai na je zan sai likafani in bayar, sa'an nan kuma in yi sallar. Ina fatar Allah ya bani ladan wannan aikin. Ya ce don haka na haura kuma na haura na je har bayan gari inda yake. Ya ce sai na tarar da shi gashi kwance, sun ɗauki wani bulo sun ɗora ga cikin shi, alhalin kasancewar ya mutu. Na duba, wa ma'ahu na farin min ashabihi, tare da shi akwai jama'a ta abokanen shi. Na ce musu ya kuma sha'anin wannan mutumin? Suka bani labari ne, fa zakaru min ibadatihi wa fadlihi, suka ambaci yawan ibada ta da yawan falalate. Ai mutum ne mai yawan sallah, mutum ne mai yawan azumi, mutum ne mai yawan karatun Qur'ani da ayyukan alkhairi. Ya ce nan da nan na ce aje a saule kafani. Irin wannan mutumin ai irin su ne ake so ka sa dukiyarka wajen jana'izarsu. Ya ce wa ba'athna ila hafirin an yi hafira lahu qabran, ne aika zuwa ga muka aika zuwa ga mai ginan kabari, muka ce ya gina mishi kabari. Wajalasna nashanu lahu alma'a linagsilahu, muka zauna muna dafa mishi ruwan zafi domin in sun ɗan yi zafi sai zama mu yi mishi wanka da waɗannan ruwan. Yace fa inna kazalika, ya ce muna nan ciki wannan yanayin, muna jira ruwan su gama dahuwa, in sun dahu sa'an nan mu surka su mu ɗibe su mu yi magawashi wanka. Yace iz wasabal mayyitu wasaba, sai kawai muka ga mamaci ya zabura wata irin zabura. Wa nadaratil labina, nan take bulu ya gangara ya faɗi an batsanihi. Wa huwa yad'u bil waili was suburi wan nar, ya dafe kai yana bone da bala'i da musiba sun tabbata gare ni da wuta. Mamaci ya miƙe yana faɗin wuta da bala'i sun tabbata gare shi. Fafazi'a ashabuhu anhu, ya ce nan fa sai dukkanin abokanai suka firgita daga gare shi. Ko kai ne kaga gawa ta miƙe, kaga sai dai a yi baya ko? Mai ƙarfin halin kenan, wanda ba bai da ƙarfin halin ai sai dai a kamo shi kilomita 2 ko?
Don haka abokanan shi suka riƙa yi baya-baya. Ya ce na yi ta maza, fada nautu, na matso, hatta akhastu bi adudihi, har sai da na riƙe ƙunjin shi haka. Fahazastuhu, ya ce na girgiza shi. Summa qultu ma ra'aita? Yace wai menene ka gani? Wa ma haluka, ko menene halinka? Shi mutuwa ce kai ko doguwar suma ce kai? In doguwar suma ce kai, me ka gani cikin sumar taka? Sai ce wallahi mutuwa ce na yi. Ya ce kuma labari na yana da ban al'ajabi, yana da ban tsoro. Ya ce domin ko can a cikin rayuwa ta sahibtu mashiyahatan min ahlil Kufa. Ya ce na zauna na yi sahabantaka da wasu dattawa da wasu tsofaffi a cikin mutanen Kufa. Fa adkhaluni fi dinihim wa hawahum, suka shigar da ni cikin addinin su da son rayuwarsu. Ala sabbi Abi Bakrin wa Umara, sun shigar da ni ne cikin addininsu da son rayuwarsu na zage Abubakar da Umar. Dare da rana babu waɗanda muke aibantawa, babu waɗanda muke ta neman laifinsu in ba Abubakar da Umar ba. Wal bara'ati minhuma, da kuma bara'a daga gare su. Yace ka ji aikin da na kasance. Yace yana faɗa mai haka sai ni ce kama bakinka. Yace yi shiru, bari haka nan, bari haka nan. Yace ka tuba ga Allah, tunda har Allah ya gwada maka kuskurenka. Sai ce ina. Ya ce an yi latti ai. Ya ce ai mai aukuwa ta riga ta auku. Ya ce domin ko ni da ka gane ni da na riga na mutu. Ya ce an ɗauki rayuwata an gwada mini gidana na wuta, an gwada mini nau'in azaba da za a yi mini, an gwada mini bala'in da zan haɗuwa da shi. Ya ce na yi hargowa. Ya ce sai aka ce to a ƙyale shi ya dawo duniya domin ya faɗa ma waɗannan da suka sa shi cikin wannan aikin cewa fa ga irin makomar da ya samu, in ma su tuba, in kuma su ci gaba. Daga nan sai ya koma. Wannan mutum ya ce sai na girgiza, na girgiza, ina. Ya ce sai na tashi na ce ni kam ku bani likafani na, ba za a samu wannan likafani da dukiyata ba, kuma ni ba zan halarci jana'izar shi ba. Ya ce na kwashi yana wani gaba. To ire-iren waɗannan sun yi ta faruwa, waɗanda nan na yi ta ba mu misalansu ko waɗanda Allah ke gwada muna aya ta cewa zagin waɗannan mutanen ba aiki alkhairi ba ne. Allah bai yarda da zagin su ba. Ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci wanda ake kira Sufiyanu Sauri, wallahi ɗaya ne daga cikin manyan malamai kuma waliyan Allah. Ɗaya ne daga cikin malaman kuma waliyan Allah na gari, wanda anan ma na yi muna bayanin wata karama da ya samu, wanda in ya je rijiyar Zamzam yakan face ruwan Zamzam, in ya sha, in ya raga, in ka zo ka ɗauka ko da za ka sha sai ka ji ka kana shan madara.
Allahu Akbar.
Sai ka ji ka kana shan madara. To Sufiyanu Sauri ya ce wata rana na tashi sallar asuba, ya ce makwabcina yana da wani mahaukacin kare, irin breed ɗin nan na karnuka, wanda in ya tauna sai an cin makashi. Ya ce yana huduwa haka sai na kicibis ga kare can. Ya ce sai na samu guri sai na sulale na zauna. Ya ce na fake ina jira in karen ya wuce ni kuma sai in wuce. Ya ce karen ya gaban wuce ba. Ya ce sai kare ya taso ya fuskanto ni, ya ƙuro mini gani haka yana karkaɗa bindin shi. Ya ce abin mamaki sai kare ya buɗe baki, sai na ji kare na faɗa mini, menene ya sa baka je wajen sallah ba? Sai na ce mishi to ina tsoron ka ne don ina gudun ka cutar da ni.
Sai ce, to ai ba irin ku aka wakilta ni ba, ba ga irin ku aka wakilta ni ba, inna ma umirtu biman yashtamu Abi Bakr wa Umara. Yace ai ni an hore ni ne da in yi cizo ga duk wanda yake zage Abubakar da Umar. Ki don haka ka duba duk wanda ka ga na ciza, zagin Abubakar yake yi da Umar. Don haka wallahi waɗannan sahabban sun wuce mu zage su. Babu abin da za mu ce gare su face abin nan da Allah ya ambata musu, shine radiyallahu anhu, Allah ya yadda da su. To kun ji waɗannan 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, duka ya ce yan aljanna ne ko? Kun ga an ba su satifiket na aljanna to a nan duniya. To akwai wasu mara gurbi waɗanda suke so su ƙaryata, su yi musu, su nuna wannan hadisin ba gaskiya ba ne, su yi ta ƙoƙari su kawo shubuhohi, amma shubuhohin ba su yi ba, domin sai inda ba mazaizan suna sa nan ne ake karantar da waɗannan shubuhohin. Amma ma dama ga mazaizan sunna, waɗannan shubuhohin ƙaryanka ka karantar da su. Suna suka hadisin Bukhari bai ruwaito shi ba, kuma gobe ka ji suna zagin Bukhari, suna suka cikin isnadi akwai wane, akwai wane. Muka ce a'a, ku daina laɓewa, ku zo mu zauna ku gwada muna wanin da wanin. Da za mu yi karatu kan wannan hadisin, to da za mu buɗe shi tiriyan tiriyan, sai mu yi kwanaki ana bayani kan hadisin sanadan wa matanan, inda za ka gane ingancin shi. Duk wata suka da za a kawo maka ƙarya ce. Imamu Sha'abi tabi'i ne, ya ce wallahi, ya ce mun haɗu da sahabin Annabi ya fi 500, babu wanda bai karantar da mu wannan hadisin ba. Mun zauna da sahabbai sun fi 500, babu wanda bai karantar da mu wannan hadisin ba na al'ashara al-mubashsharuna bil janna.